Raɗe-raɗi da ake ta yi cewa ba ni kaɗai ba za mu fita daga cikin jam'iyyar NNPP, gaskiya ne wannan maganar. Kuma za mu fita. Wasu daga cikin dalilanmu shine maganar yankin da muka fito, ya za mu iya samowa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su. Kuma kaga ita siyasa negotiating ne da tattaunawa da nemo wa al'umma maslaha.
To kana ga komawa APC shine zai samar ma mutanenka wannan maslahar da kake magana?
Ni dai ina kallon hakan ƙwarai da gaske, domin mun kai wani matsayi a can, to bai kamata kuma a ce da wata ƙofa wadda muke kallon za mu iya samuwa wani abu wanda mutane za su ga bambanci da baya mu ki amfani da wannan ƙofar ba.
Wani zai ce kamar ka yi wa jam'iyyar NNPP butulci, ta sa an zaɓe ka, ka yi takara, ka ci a zaɓe, kuma ka koma wata
To ai mu 109 a Najeriya sanatoci muka tsaya a jam'iyyar NNPP. Ka gane me yasa aka kasa ci? Ai ba wai NNPP din bace, waye ya tsaya cikin NNPP din? Saboda haka ai zaɓata da aka yi, kowa ya san an zaɓe ni saboda ni ne kan ɗin, kuma a zone ɗin ai da sun tsaya, me yasa ba su ci ba sai yanzu? Saboda haka suna yana da tasiri. NNPP ta taka rawar gani a zaɓe na, ni ma na takawa NNPP rawar gani a zaɓenta. Babu wani da zai iya cewa wai shi ne kawai ya ɗinka wani riga. Sanda ka ɗinka masa riga, shi kuma shi ya ɗinka maka wando.
To kamar masu cewa yanzu an jazare tsakanin ku da kuka bar NNPP da gwamnatin NNPP a Kano, yanzu haka kenan za a yi?
A ni bana zaton haka. Ka ce fa gwamnati yi muke yi domin taimakawa al'umma a fita daga halin da ake ciki. Duk abin da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi wanda zai taimake ta ya kawo ci gaba, a samu zaman lafiya, wallahi a shirye muke za mu shiga a yi tare da mu. Duk dai al'ummar ɗaya ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukkaninsu muka yi rantsuwa cewa suna da alhaki a kanmu.
Masu zargin cewar ka koma APC ne saboda watakila za ka sha romo a gwamnatin tarayya, me za ka ce musu?
Ah, to menene maganar zaka sha romo? Na faɗa ma dalili, gaskiya ne na koma jam'iyyar ko kuma mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenuwa din, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision din da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Yanzu kana gan aka kaɗa gangar siyasa, APC kenan kana tunanin za ta iya shiga gaban NNPP ganin cewar ta yi wawan kamu irin ka?
Allah ya kai mu lokacin, ai lokaci ake jira.
To amma yanzu kai kana da yaƙinin cewar baka yi sakina dafe ba?
Da wanda yake yin magana da Allah, duk ba a wajen Allah ake nema ba, ba wanda ya taɓa nema ya rasa ko ya nema ya samu.
Yanzu kai baka da ka sanin da ya canza jam'iyya.
Wai mun ne da na sani, da wanda da na sani zaka yi a rayuwa? Waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa alkhairi? Babu wani wanda yake da makullin arziki sai Allah subhanahu wata'ala.